Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum, suna na Fuad Omar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya kuma explained. Wato halin da ake cikin yanzu tsakanin Iran, America da kuma Israel. Middle East gaba ɗai ta yi zafi. Tun kafin a kawo hari, Iran ta ce don kasan da ke da hannu cikin za ta rama. Gaskiya kuwa da aka kawo mata hari, tana jefe-jefe missiles yana shiga cikin Israel, yana shiga cikin ƙasashen Middle East daban-daban, su Qatar, su UAE, ga sunan. Ta ce wai ba ta da matsala da wannan ƙasashen nan, amma wai akwai bases na America wurin nan, wai dole ne ta kai hari wurin nan domin ta rama abin da ake mata. Yanzu yanzu nan za mu break things down. Kuma shugaban ƙasar America Donald Trump ya je da wani blueprint ne, abin da yake so ya yi daga Iran. Wannan abin nan zai yi kuwa? Yanzu yanzu nan za mu explain things. Fuad Umar on Qibla FM. Let's go. Na'am, duk inda kuke ina fata kuna lafiya, alhamdulillah. Wato yaki bai da alkawali. Ina faɗi wannan magana kowane lokaci. Abin da yasa nake faɗa haka nan, duk lokacin da aka yi yaki, ɓangarorin da suke faɗan duka suna asara. Suna asara. Wani lokaci na ɗaya ya fi na wani na wancan ɓangaren, amma bin dukansu ko ɓangarorin da suke yaƙin duka za su samu koma baya, za su samu wani rashin rayuka da kuma makamansu da bata gine-gine junansu. To Iran ta ce za ta rama, kuma gaskiya tana ramawa. Abin da ake kawo mata na hari, wato tsakanin America da kuma Israel suke kai mata hari. Iran na jefe-jefe na shiga ƙasashe daban-daban cikin Middle East. Jiragen sama commercially da kuma wanda yake suna transfer wato mai da sauran ababa, su duka suna bin anya mai tsawo. Wasu duka ma sun get grounded, sun saya kasa ne, ba inda za suke bi. Jiragen da ke kwasa na ruwa kuma da ke kwasa mai wannan wuraren kuma Iran ta buga guda biyu, sauran duka sun ɓoye. Sai sa Hormuz ya fara zafi. Ba ta doki matakin da za ta doki maximum ba, amma alama na nuna kamar inda fadan ya ci gaba na faɗaɗa, za ta so masa wato Strait of Hormuz ya yi zafi, inda mai kusa one fourth ko a wani lokacin nan ya fi haka nan na duniya yake bi daily. To wannan shugaban ƙasar America Donald Trump ya je wannan kasa na Iran da wani blueprint. Nan kan Qibla FM na yi muku bayani days ago kafin a kai wannan hari, inda na ce cikin abin da Donald zai yi da sauri-sauri in ya shiga Iran, in dai yana da niyya ya juya mulki, to irin juya mulkin da zai yi nan ba zai yi shi irin na Iraq ba, bai zuwa da sojoji on the ground, a'a, zai yi shi ne cikin iska da kuma kan teku. Bi ma'ana me? Zai je ya nemo shugabannin Iran, musamman kuma Ayatollah Ali Khamenei, domin me? Su gama da shi. In suka cire shi da sauri-sauri, she su duba cikin jefe-jefen da suke yin, sauran nan za su daga hannu su ce, "A mun yarda kawai, ko zo mu zauna mun yarjejena, mun yarda duk abin da kake so za mu baka." In dai bai gan sun yi haka nan ba, to zai ci gaba da yaƙin nan ne, amma ba wai domin yana so ba. Shi Donald bai son yaƙin ya fada da bai son ya yi sabo kuma, amma in dai bai samu wannan ba, abin ya ta sabo. To wannan magana da na faɗa wani Qibla FM ya tabbata cikin aki da ya suka kashe Ayatollah Ali Khamenei a lokacin da yake gidan shi, a sun zata shi kenan sauran mutanen da suka tsira na manyan Iran da su yadda da abin da yake so a yi, amma she bai samu shi haka ba. To wurin shi suka ci gaba. Kuma na fada na ce in dai suka yi nasara kan Ali Khamenei, shi shugaban ƙasar Iran, in suka yi nasara kan shi, abu guda cikin biyu, abu ɗaya zai faru. Shi na farko shine mutanen su yi abin da shi Donald ya zatan, shine su daga hannu su ce kaman kai sun yarda, sun zo su zo su zauna, abin da yake son duka a yi. Ko a wannan abin ya sa su hushi, abin kuma in hushin ya karu cikin lissafinsu, su fara jefe-jefen da yake zai sa abin ya kara zafi da samun bakin zaren ya kara wuya. To abin ya play out just like that, ya play out yanda na fada daidai daidai daidai. To yanzu abin da shi Donald yake fata yanzu shine me? Shine yanzu ga su yi sauri-sauri su gama da sauran shugabannin nan, domin Alama ya nuna mishi karara kamar bai samu su daga hannun nan, kamar su ce a su sun daga hannu an kada su. Yana samun difficulties ta wannan hanyar nan. Shi yasa yanzu bari ya bi dukansu su kakashe su da sauri, domin me? In suka gama da su, she su duba ko garin ya shiga hannun wasu mutane daban. Cikin wannan lissafi ne ya sa jiya da dare cikin wato Tehran, akwai wani presidentin Iran, tsohon presidentin su da ake shi Mahmud Ahmadinejad, yana cikin gidan shi yana zaune yana lissafi, yana duba abin da shi kuma zai yi. Shi ke aka kai mishi hari, shi kuma aka kashe shi. Shi sa Mahmud Ahmadinejad shi kuma an kashe shi jiya. To kuma wato gwamnatin Iran ta confirm, ta ce haka nan ne. To wannan abin, waɗanda suka sauran nan, wato alama ya nuna yana sa su zafi, yana kara ƙarfafa musu su kuma su ci gaba da hare-hare nan. Shi dai a samu wani yarjejeniyar da zai ba su su kuma abin da za su je su ce sun yi nasara cikin yaƙin da shi. To kuma Donald ya ce mutanen zanga-zanga su fito su zo su ƙwace ƙasar nan hannun gwamnatin wai kafin kama. To yanzu ba wanda ya fito. Abin da ya sa ba wanda ya fito abu kusan uku ne. Na farko, ana yaki yanzu, in ka fito ka ce za ka zo ka yi zanga-zangan, kagan ka shiga da kanka cikin wani matsala. Na farko kenan. Na biyu kuma shine jefe-jefen da America da Israel take yi, wato wasu ya fafadi kan wasu wuraren da yake ba wurin fadan, ba wurin da ya kamata ce an kai hari ba ne. Misali, wannan makarantar yaran mata da over 150 suka yi rashin rayukansu, wannan nan ya sa wasu da suke da matsalar gwamnati ma yanzu suna kallon waɗanda suka zo da sunan sun zo su taimake su ne, suna kallo su da fuska ko kallon azalumai. Shi yasa waɗannan elements da suke cikin Iran nan, ire-ire wannan ababen da ke faruwa da wasu mutanen da ba su hawa ba da sauka ba suke rashin rayukansu, yana kara ba wannan gwamnatin Iran nan mai yana ba ta support. Abin da yake yi kenan, domin yanzu ba su iya su duba abin da aka zo da shi waje su ce an zo a kawo ma gwamnatin hari ne. Duk gwamnati za su duba ga waɗanda ba ya gwamnati ba, yara kanana, ga abin da ke cika da su. Saboda wannan yan zanga-zangan nan kuma sun ji tsoro, ba su sa mudun garin nan yana sympathetic towards me gwamnatin da shi yasa suka fito da batun zanga-zanga yanzu gaba zai yi ba. Sai dai a waye gari shugabannin duka na Iran wanda suke tare da shi Ayatollah Ali Khamenei, a waye gari dukansu an wanke su, an share su, ba su nan kuma. To wannan lokacin nan ne in aka fito daki waje shi aka gan ba shugabannin nan, lokacin nan rigima zai tashi, su wa za su jagoranci? Amma as long as akwai shugabannin nan, wasu su sun saura, sa'an nan kuma musamman kuma wannan sojojin da suke kare gwamnatin nan, in suna nan su kuma, to wannan lokacin nan she a ce abin da Iran, abin da wato Israel da America ta je ta kai hari domin ta samu na an ce kamar me ba ta yi nasara ba, ba ta samu ba. To wannan lokaci shi Donald kuma political ya zama mishi matsala. Ya kamata ya zo explain yanzu ga me ka je ka kawo yanzu. Juya mulki ba samu ba, gwamnatin ba cire su ba, suna nan. Ok, sannan kuma missiles da suke da shi yana nan kenan. Abin da aka ce ka su yi na sun ci gaba su je su yi kuma. Shi a ce mishi shi yasa aka ce ka bi yarjejeniya, mafitan kenan, ka kiya. Wannan duka ya kawo shi back to wannan stage nan, ya kawo shi to wannan stage nan. To ita kuma ƙasar Iran da kuma sauran ƙasashen da ke Middle East, ababen da ke faruwa tsakaninsu, akwai abin da ake so a yi. Ana so cikin rama wanda take yi na ita kuma ta je ta jejjefa wani filaye, ko da ba da ko da da kuskure ne, shi a juya kuma a hada ita da wasu ƙasashen na kuma fada. To wannan kuma aka hada su fada, abin zai juya zai zama regional wato yaki ne yanzu. Domin me? Domin yanzu muka doke shi kamar Qatar. Qatar ta ce ok, an yi wani kuskure, an jefa wasu missile, bai faɗi wurin bases ba, ya faɗi cikin tsakiyar gari, ya kashe mata mutane, example.
Example, shi ta shigo yakin nan. To wannan lokacin nan gwamnatin Qatar kuma ta samu matsala, domin wannan lokacin nan za ta zo ɓangaren Israel kenan, ita da Israel da America su je su yake Iran. To wannan abin nan kuma zai kawo ma ita Qatar kuma bakin jini, domin cikin kasanta da kanta da an rabu cikin Qatar na an rabu, ba ko zai so wannan ba. Shi yasa abin da Qatar da sauran ƙasashen za su yi shi ne abin da suke yi, shi ne mai su yi ƙoƙari suna bubbuge wasu missiles nan, amma su je cikin yaƙin nan. A inda kamar sun je yaki su da Iran kadai ne, fine, amma suka shiga yaki yanzu ga ƙasashen Larabawa da Musulmai da ke Middle East za su je su saya ɓangaren Israel ne, su je su yaki a Iran. In muka duba daga kasan Pakistan, an ga yadda ake zanga-zanga wurin nan da ba goyon bayan America da kuma Israel. Ƙasashen Middle East nan da kuma ta wannan ɓangaren Asia nan, haka abin yake, ba mai goyon bayan irin wannan yaki da ake yi daga Iran. Shi yasa wani abu ne da yake wannan ƙasashen nan da suke Middle East suna cikin saka mai wuya, saka mai wuya. Amma wannan ƙasashen kuma bayan an gama wannan yaki akwai abin da za su je su duba. Na yi magana kan cikin wani shiri daban, amma ba yanzu ba, domin akwai wani abu da yake dole ne su kuma a duba wannan ababen nan. To shi wannan Donald in bai samu abin da yake so ba, Iran zai dawo ya masa mata da sanction ne, ya kakara mata sanction. Ta wannan lokacin na inda Iran ta survive, manyan suka survive, she ba samu an juya mulki ba, ya sa musu sanction e kakara, amma sanction zai kara wuya, domin za a je kan the same old ways nan. Shi ne mai shi ne mai ta sayar ma China ta karɓi kuɗi ta rebuild. Shi sabin da zai faru yanzu shi ne mai wani abu ne mai asari sosai da in aka ci gaba ko da sati ɗaya ana wannan fada, za a shiga wannan gonan, za a shiga wannan gonan, domin shi Donald Trump bai so ya bar, wato inda bai ya juya mulki ba, ba zai so ya bar wani abin da gwamnatin za ta jujjuya ta samu kuɗi da shi ciki ba, ba zai so wannan ba. Shi yasa abin da shi da Israel za su yi ne shine mai su ba ta filayen mai na Iran. To wannan filayen mai na Iran kuma, in aka fara babbata wannan wurin nan, to Iran kuma za ta samu wani zafin da za ta ji, kila ta je ta jejjefa filayen mai sauran ƙasashen da ke unguwantar nan. Domin ita America da Israel za su yi shi ne domin kar ta samu ta sayar da mai. An gama yaki, ga gwamnati tana nan daram, shugabanni wasu su sun mutu ma wasu su suna nan, ga kuma mai zube wurin nan, za su sayar ma China suna karɓan kuɗi. Sai sa wannan filayen mai na an tattaba su. In aka babbabata su da an soma babbata su, in dai har wannan lokacin Iran tana da karfinta, ita kuma za ta jejjefa wasu filaye mai na unguwan nan. Sa'an nan kuma Strait of Hormuz nan ta sa mishi mines da daman da zai hana jiragen ruwa na mai suna kakawowa. Za ta yi wani abu haka nan, domin ba za ta yarda ta je kasa haka nan ba, domin za ta san da gangan ne, ta san kamar in aka hana ta kasuwancin nan, to ana so a tura marketing nan su tafi wurin allies na wato Donald Trump, shi ce ku zo nan ku zo ku si, ko ku zo Venezuela ku zo ku si. To ita Iran kuma wannan lokacin nan za kai inda yake za ka yi wasa da abincin mutum kenan. Bi ma'ana shine ƙarfin Iran nan kenan da ya saura mata domestically shine mai mai, domin makamai bai ciyar da mutanen ƙasa. Shi yasa mai nan ne dole za ta yi dabarar shi ta rebuild da shi. Amma in dai haka babba ta filaye mai na Iran, sai ita kuma ba ta tankata ba, ba ta na wasu ba, misali, shi aka kare yaƙin nan, to wannan lokacin nan mutanen kasan da kansu za su juya mulki, domin ba kuɗin mai, economy ya je down, abinci, magani, gine-gine da za a yi, ina kuɗin zai fito? Wurin za su samu wani choice da za su make, su ce, "Hey, muna kaunan ku, amma ku masa gefe, domin saboda ku ne za mu ci gaba da wannan talauci, amma wurin ba kunan za ya yi kaza." Wurin nan wasu mutane manya-manya wannan lokacin na suna su juya baya su komo wani ɓangare daban. Ce gan kamar gwamnatin ya canja, tsarin ya canja, ana cikin wani zamani kuma daban yanzu. Easily wannan abu haka nan yake faru, yana ya faru haka nan. Kaga wanda baka zata kamar yaya ya change position ba, shi ka gan kamar ya me ya change position.
Domin situation da ke cikin gidan, in mutanen suka fito yunwa na jin su, gaskiya abin yana bari pressure na kan wasu manyan na she su rabu. Suna da idea, suna da abin da suke so, amma in pressure yayi yawa, she ka gan kamar me sun rabu, suna son wato wani, ko da yake wasu suna rabuwa ne su bi wancan ɓangare, amma da wani manufa, amma dai at least dai ta sama dai sun yi kaman sun rabu, sun yi rabu. In suka rabu wurin nan, sai su hope kamar wannan kuma ya sa sake wannan sanction nan su samu kuɗi. Amma zuwa gaba sun bi kan siyasan nan su shigo kuma, aka kuma yakan faruwa. To cikin yaƙin da ake yin ga kuma, America kuma ta soma manya-manyan rashi. Yau ta rasa sojoji guda uku, kuma guda biyar kuma sun ji ciwo. To wannan shine farko da ta samu wannan rashi. Ta samu rashi, ko da yake ba mu ce shine farko, domin abin da ke cikin ne wasu lokaci inda ya wurin rashin rayuka ne, mun ce shi ne domin tana sanarwa, kuma dole ne ta sanar da iyalan wanda suka yi rashin, tana sanar da su. Amma sauran rashin na makamai da sauransu ba su fada. Kamar misalin in Iran tana jefe-jefe, sai ta jejefa abu ya zo faɗi cikin kan jirgin ruwa na America ko jirgin samanta ko wani abu, America ba ta fada ta ce kamar an yi nasara kaza kaza kaza. Wani lokacin she bayan an gama fadan sam sannan labari zai fito. Shi sa ta wannan ɓangare ba ganewa. Amma wanga sojoji guda uku da suka yi rashin rayukansu na America, gaskiya wani abu ne da zai sa cikin ƙasar America a kare ki wannan yaƙin ga. Domin da aka yi bincike, 25%, at most 27% su kawai ne ke goyon bayan wannan yaki. 27 su kawai ne cikin ƙasar ke goyon bayan wannan, sauran duka ba su goyon bayan wannan yaki. To cikin wannan 27 ga kuma, wasu sun goyi baya ne domin suna gan kamar ba wani rashin da ƙasar America za ta yi. To kenan ya ka fara kawo wannan gawayen ga, abin she canja, wannan 27% she dawo kasa kuma ya kai wurin 22% ko lower. To yana gwada kamar wani abu ne da yake ya sa shi Donald Trump ya sake lissafi da sauri, domin ya san kamar yanzu an fara matsowa kusa kenan. In ka gan kamar an fara wannan rashi, in rashin ya ci gaba yana ta karuwa, yana ta karuwa, ya forcing shi, shi kuma ya yadda da wani yarjejeniya. Domin yau haka ya ce wai shi ba bai da matsala da wani yarjejeniya tsakanin shi da waɗanda suka sauran na shugabannin Iran. To alama ne kaman bai fidda samani ba, musamman kuma in wannan wato rashi ya fara pile up kan wato ɓangaren America, ya masa mishi, kuma mutanen da ke kusa da shi sun ce mishi haka yayi, yaƙin yayi, harin da kakan kayi kaza, kayi kaza, yanzu ka komo kan table nan. To in ya komo kan table nan kuma, abin da ya sa zai mishi wuya ne. In ya sayar da yaƙin ya kuma kan table, Iran ta yarda yanzu ta ba shi ababen da yake so? Most likely no, ba ta yarda da shi, sai dai shi kuma ya ba ta relief wurin sanction. Wannan na ya nuna kamar bai yi nasara ba, ita kuma ba ta yi nasara ba. Sai dai ce an yi nasara, wato kashe wasu shugabanni da wasu bata wasu gini cikin Iran na gwamnati da sauransu, da kuma wasu rashin rayukan da aka yi. Amma in ya zo wurin canja abin nan da yake shine system nan, sha ce bai nasara ba. Wani abu haka kuma zai zama ma mutanen Republicans ciwon kai, domin da daman cikin Republicans, jam'iyyar da yake siyasa na shi Donald, sun fara guduwa, suna cewa kamar ba su tare da shi cikin wannan abin ga da je yi. Wai ba su tare da shi, shi ya je abin shi, kuma suna ba shi shawara ya yi sauri-sauri, ya yi abin da kyau, ya fito da 'ya'yan mutane cikin wannan yaki, kada ci gaba na samun rashi, kada ci gaba na samun rashi. Amma wasu ɓangaren Republicans kuma suna tare da shi, amma ana gama wannan za su fara jan kansu da shi, domin wani watanni kawai ya saura a jefa wannan kuri'un, inda in yi rashin House da kuma Senate, wato shugabanci zai mishi wuya, zai mishi wuya ƙwarai. Sannan kuma ita ɓangaren Iran kuma, kafin mu gama wannan updating ga shugabanninsu da suke wurin kuma, su kuma suna akwai abin da mutanen kasansu suke buƙata wurinsu, shine in dai ba su samu su yi nasara, wato su yi wani yarjejeniyar da zai sa in an komo back kuma kan su zo su koma baya sosai.
Domin akwai mutanen da yake sun sadakar da rayuwarsu sun ba gwamnatin ga. To wannan mutanen kuma inda aka je aka gama wannan fadan gashe aka gan kamar an yi shi too long, ta wurin kuma yana ya sa a ce kamar inda an saya kaza ne da kila rashin an minimize wato rashin nan da sauransu. Amma dai wasu mutanen kuma sun yi zafi da suke support government nan, suka ce wai tun da an kashe musu shugabansu Ayatollah Khamenei, wai shi kenan a yi fadan nan har to harin nan kuma yaki kuma bayan shi har domin ba alheri cikin. Muna fata a samu wani wato yarjejeniya da zai kawo alheri a mabangarorin guda biyu domin rayukan talakawa a wato a su. Ba kyau yaki bai da alkawari, yaki bai da kyau, ba daɗi, ba daɗi, domin wanda ba su san komai game da abin da ake ciki ba suke rashin rayukansu, musamman su suka fi yawa, su suka fi yawa. Muna fata alheri. Suna na Fuad Umar from Qibla FM na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.